Mun yi imani addu'a tana aiki. To amma Allah shi ya umarce mu da mu yi addu'a, kuma shi ya ce mana ba zai canza ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yau barna ta yi yawa a cikin al'umma. Zalunci, hadith wala haraj. Sabon Allah iri-iri. Yau abinda yake faruwa na fajirci bayan fitina da muka shiga ciki ya fi abin da ake yi kafin fitinar. Duk wani nau'in barna ka gaya min abin da ya ragu cikin abin da ake yi a baya. Me ya ragu? Bal ya ƙaru. In ka taɓa batun zinace-zinace da ake yi a kamp-kamp na 'yan gudun hijira, jarirai da ake haifa a jefar da su a cikin sokawai, duk sati a cire jariri biyu, uku, huɗu, duk sati. In an zo za a ɗebe wannan ruwan sai an tadda jarirai a ciki, wanda kafin nan babu shi. An tattaro mana NGOs, an ɗauki ma'aikata ana ba su makudan kuɗi, amma a ciki hatta namiji yana auren namiji. Matar aure ta shiga NGO, ta je ta yi alaƙa da wasu mazaje, ta zo ta ƙyamaci zama da mijinta. An zo ana ba da katin abinci ko kaya ko kuɗi da za a bayar, sai a ware mata a basu, sai maza suka zamanto bayin matansu. Mace tana da ikon ta yi komai, baka isa ka yi magana ba, don ita ce da katin abinci. In ka yi magana za ta ce ka sake ta, kana sakinta dama akwai masu neman mace mai kati a cikin camp ɗin. Ana kama zina a cikin toilet. Gashi na abubuwa iri-iri da suke faruwa. Ba a tunanin a gyara, amma ana da tunanin mu yi addu'a. Wannan abin da yake faruwa ta wannan janibin, in ka zo tauye-tauye na mudu, tauye-tauye na ababen sana'a, zaluncin makanikai, zaluncin birkiloli masu satan siminti a je a sayar, iron benders da za su saci rodi-rodi. Yau sai ka rasa ta ina za ka fara. Cewa iyaye da 'ya'ya suke cutar da dabbobi. Mun ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, udhibat imra'atun fi hira, mace an yi mata azaba dalilin kyanwa. Annabi ya ce na ga ma'abociyar kyanwan nan a cikin wuta. Allah da ya yi masa hijabi lokacin Isra wal Mi'raj, ya ga ma'abociyar kuliyan nan a cikin wuta. Amma yau ka duba yadda ake wulakanta dabbobi. A ƙauye za a loda su a mota, raƙumi a sa a cikin golf, shanu a haɗa uku huɗu a danne su, tumakai a loda su, wasu ma sun mutu. Wani ɗan uwa yake gaya min bai wuce sati ɗaya ba ko kwana 10, a nan kasuwar shanu inda ake kawo dabbobin, ya ce da yawa wasu dabbobin ma in an zo saukewa sun mutu. A sun mutu ɗin kuma za a yanka wuyan, a ɗauko wanda yake mai rai ɗin a za a yanka shi ma jinin duk ya taɓa wuyan, sai a ɗiba a sa a cikin wheelbarrow a tura cikin kwata. Da ya fara magana yana cewa wannan abin da kuke ba daidai ba, ya yi magana ba daidai ba, sai suka fara kulla masa. Sai wani ya ba shi shawara ce, kaga wa'annan ka ƙyale su da abin da suke yi. Ya yi shiru baya magana, har yau ana yi. Me hukuncin cin mushe? To ko wannan kaɗai ai ya isa.
Saboda haka barnace barnacen suna nan da yawa, babu niyyan gyara. Yau bai kai saka fidda kayan ka sayarwa ba, sai an kushe, sai an bata shi, ka ɗauki motar ka kaje ka za ka sayar. A wannan ai modern ɗinta kaza kaza ne, sai an nema mata aibu don a sayar da ita bi thamanin baksin. Amma in ka zo za ka saya kuma sai an yaba maka kuma, ai wannan irinsa ɗin kaza kaza, ai bai cika ma zuwa ba saboda yana da tsada, saboda injin ɗin shi kaza ne, saboda kaza da kaza, sai a yaba. Abu ɗayan da aka kushe shi ake yabawa a sayar da shi. Me bambancin ka da al-mutaffif alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun? Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Sannan ka zo ga ibadar mu, nawa suke kula da sallah? Ibadar sallah nawa suke kula da ita?